Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 33. Kin tabbatar ba ci ko shan wani abu kika yi ba da zai fitar miki da cikin jikinki ta ƙarfi? Saboda da ganin abin kamar da ƙarfi cikin ya fita. Na girgiza mata kai a hankali, na ce kawai dai kaddara ce Allah ya aiko. Ta girgiza kai cikin fahimta, haka ne, Allah ya mayar miki da alkhairi. Ki kwantar da hankalinki fa kin ji, kada ki sanya wa kanki damuwa. Na sake mata godiya, ta mana sallama ta fita. Tana fita Janan ta yo kaina da tambayoyi. Na ce ni fa bana son wani tada rigima da maganganu. Idan ma wani abin ne Janan ina shaida. Ko ma menene mutum ai kan shi yayi wa. Dan Allah kar ma ki bari ya ji wannan maganar. Allah kaɗai san abin da zai yi a kai. Ni na bar wa Allah komai. Na kuma yadda babu abin da yake faruwa face cikin yarda da izininsa. Da haka ki manta da wannan maganar kawai. Ta rausayar da kanta gefe guda. To shikenan ai tunda haka kika ce, za ki ci abinci? Ta watso min tambaya tana nufar kulolin da ke ajiye a wajen, wanda yawanci abokan aikina ne na suka kawo min su. Na san duk dan ta ɗauke min hankali daga kan zancen ne. Na yi murmushi kawai na gyaɗa mata kai. Kwana na 2 ina hutawa a gadon asibiti. Bayan an tabbatar da lafiyata da komai, aka sallamo mu muka koma gida. A ranar Janan ta koma Kaduna, ina ta mata godiya. Sai da na ƙara kwanaki 3 ina ƙara hutawa, sannan na koma bakin aikina. Na kuma karɓi girki. Rayuwa ta koma normal. Mun mai da komai bayan mu mun fuskanci gaba. Zaune muke ga baki ɗayan mu a falon yayi da misalin ƙarfe 9 na dare. Yanzu har Rahima takan fito a hira da ita. Kafin dare yayi kuma kowa ya nemi makwancinsa. Na fahimci yayi mutum ne mai son ƙarfafa zumunci da son kusanci ga iyalin shi. Hakan yana ƙara min girman shi da ƙimar shi a idona. Da yadda cewa ta fanninsu ba haka suke so ba. Na tashi na shiga kicin. Na ɗauko fruit salad ɗin da na haɗa na sa yayi ƙanƙara. Na ɗauko forks guda 4 na koma falon. A tsakiyar mu na ajiye tare da ajiye cokulan masu yatsu. Muka fara shan fruit ɗin aka kuma ci gaba da hira. Sai dai hira kowace tata kawai take yi. Idan yayi yana hira da ɗaya, ba ka jin biyun sun saka baki. Sai dai su kalli TV ko kuma su yi shiru da bakinsu. Duk yanda ya so ya saka mu cikin hirar gabaki ɗaya abin ya gagara. Idan ma watan mu ta sa baki a cikin hirar ɗaya, sai ɗaya ta daina magana. Ta ja bakinta ta yi ƙim. Sai ta jira sun gama hirar sannan sai ta sako tata. Abin gwanin ban dariya. Na dai ta ƙoƙarin maƙaletawa a ciki. Duk da cewa a hakan ma ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba. Tunda yanzu har mukan zo mu zauna a waje ɗaya ba tare da kaji ƙananan maganganu suna tashi ba. A gani na hakan kamar an fara ɗaukar matakin farko kenan wajen haɗe kai. Sai dai tunda na dawo daga asibiti wani shiru da matan suka yi su duka. Yanzu babu ɓataccen girki idan na yi. Amira ta daina shiga ɗakin yayi tun da safe. Haka ita kanta Rahima ta daina wannan yawan mitar tata. Haka nan jikina ya bani ba daidai ba. Sai in ji kamar shirin nasu silence before the storm ne. Ko kuwa dai sun fara shiryuwa ne? Kaɗan kaɗan Amira ta fara yamutsa fuska. Tun tana yi babu wanda ya kula da ita har yaye ya lura. Ya kalle ta cike da alamar tambaya. Lafiya? Ba kya jin daɗi ne? Da sai muka juya hankulan mu kansu. Ta girgiza kai a hankali. Cikina nake ji yana juyawa, kamar zan yi amai. Tana rufe baki ta tashi a sukwane ta yi ɗakin yaya. Mu duka uku muka tsaya muna kallon kallo. Kafin muka tashi da sauri muka bi bayanta. Tana cikin banɗaki tana ƙaƙarin amai. Yaya ya matsa da sauri ya tattago ta suka dawo ɗakin. Daga shi har musanni muke ta jera mata, wanda take amsa a cikin jan numfashi. Muka ranka ya muka koma falo muka zauna. Muna zama ta fara wani kakarin da ya tsina fuska. Yaya ce wani abu ne yake damun ki ne? Tana ɗaga baki sai cewa tai. Ai ita warin kankana ne yake tada mata hankali. Na ɗaga gira ta sama cikin tsananin mamaki. Rahima kam sai da ta kama baki. Yaya ce in ɗauke farantin mai da shi kicin tunda mun gama shan fruits ɗin. Ban ce komai ba na ɗauke kayan. A raina ina nana ta ikon Allah kenan mai riƙe zariyar wando. Na koma muka ci gaba da hiranmu. Har lokacin kwanciya bacci yayi, duk muka tashi, na koma ɗakina na shirin bacci, na koma ɗakin yaya. Cikin dare kawai sai kiran waya muka je. Amira ce wai cikinta ya dame ta da ciwo. Na muka nufi ɗakin nata muka same ta tana ta birgima akan gado. Yaya ce ko kina da maganin ciwon ciki ne ki bata ta sha. Nan na koma ɗaki na lalubo maganin Buscopan. Na je kicin na ɗauko ruwa mara sanyi sosai na koma ɗakin. Nan na same ta kwance shame-shame a jikin yaya. Ban ce musu komai ba. Na miƙa mishi maganin, ya tallafo kanta zai bata maganin. Nan ta ta ce ba za ta sha ba.
Yaya ya fara aikin lallashi, amma ta kafe. Cikin nuna alamun gajiya da halinta ya ce, "Kin san ba neman magani kike yi ba, amma za ki tado mu tsakiyar wannan daren? Idan ba za ki sha maganin nan ba, zan tafiya ta ƙyale ki yanzu wallahi." Sannan fa ta karɓa ta sha. Har wajen ƙarfe 4 na dare muna kanta. Ni na ƙi tafiya ɗaki dai da sai da yaya ya ce in tafi. Ban sani ba ko ciwon gaske take ko na ƙarya. Sai da aka fara kiran sallah a salatu, sannan bacci ya ɗauke ta, sai lokacin muka koma ɗaki. Bayan kwana 2 da yin haka, sai ga ta ta je likita ya auna ta, an ce tana da ciki. Nan suka hau murnar su ita da yaya. Na bi su da addu'a Allah ya raba lafiya. Wani abin mamaki shine yanayin ta san bai kama da na masu ciki ba. Yadda take da haka take yanzu. Babu canjin komai a tattare da ita. Hakan yasa na fara tunanin anya ba cikin ƙarya ba ne ba kuwa? Sai dai a yadda yaya yake ta ɗauki da rawar jiki akan wannan cikin. Na san ko giyar wake na sha, ba zan fito in ce mishi ga abin da ake ciki ba. Da haka na kawo idanu na zuba musu. Ko ma dai menene, na san it's only the matter of time. Za mu ga cikin ya bayyana a dai ko? Ranar na ina jin su ita da Rahima suna gabzawa. Ranar Adi ta zo gidan ta wuni. A ce wasu ita ma ta samu House of Rep da ke zaune a nan Abuja, har an sa musu ranar aure. Ina tunanin Adin ce ta faɗa mata kamar ba ciki ne da Amira ba. Sai ga ta ta tsare ta a kicin. Ta ƙare mata zagi tas. Ta ce kuma idan ƙarya ciki ne mu zuba da mutum magani a cikin gidan nan. Haba, biri yayi kama da mutum. Ke da kike da ciki, maimakon a dinga ganin kina ƙiba ko rama, amma kina nan a yadda kike? To wallahi mu zuba dan uban mutum. Za mu ga ƙarshen ƙarya. Ta fita daga kicin ɗin ta bar Amira tana ihun. Ta fita daga kicin ɗin ta bar Amira tana ihun. Tun da ke kike ba da cikin da kika riga kika san babu shi, ba sai ki faɗa wa yayan ba? Ban ce musu komai ba, ni kam na girgiza kai, su dai suka sani. Rana Asabar a Kaduna na yini. Yaya zai shiga su gaisa da Umma, da haka ni ma na bi shi. A gidan su Umma muka fara sauka. Da yadda sun yi murna da ganina. Hakan bai hana sai min faɗan wai me ya kai ni yawo yanzu ba. Jikina har yayi ƙarfin da zan fara yawo ne? Na ce musu lafiya ta lau, na warke. Bayan mun gaisa da suna huta, na tafi gidan Janan. Nan muka wuni muna hirar yaushe gamu. Lokacin da na mata zancen cikin Amira, haka ta dinga ƙyalƙyala dariya sai da ta kifa daga kan kujera. Na bi ta da kallo ina ɗan murmushi duk da ban san akan me take dariyar ba. Sai da ta yi ta ishe ta, sannan ta ɗago idanu tab da hawaye dan dariya. Ta ce yanzu kuma ya yi da wannan crap ɗin? Na ce me zai hana shi yadda? Ta ce haba, tun yaushe suke zariya wajen likitoci ana cewa ƙwayoyin haihuwa ta ba su da ƙwari. Wace ƙasa ce ba su je ba akan wannan matsala, amma magana ɗaya ba za ta iya conceiving ba. Ƙila dai yayin manta waye, ko kuma tsaba son yara ne ya rufe masa idanu. Amma daga jin labarin ma da kika bani, ko rantsuwa ne na san ba za ta ci ni ba, cikin ƙarya ne. Na yi shiru ina processing abin da ta ce. Daga ƙarshe na ɗaga kafaɗa, na ce kika sani ko Allah ne ya dube ta da rahamarsa? Shi ikon Allah ai yawa ne da shi. Idan ma ba hakan ba ne, wannan ai matsalar ta ce. Ina zaune a gefe ɗaya, ko ma menene zai bayyana. Shi ciki ai ba a ɓoye shi, dole zai fito kowa ya gani. Janan ta gyaɗa kai. Haka ne kam, Allah dai ya rufa mana asiri ga baki ɗayan mu. Na ce amin. Da yamma da yaya ya gama ziyarar shi, ya biyo muka juya bayan sun gaisa da Jinan da mijinta. Ashe har Zaria ya je, sai a hanya yake faɗa min. Kafin mu ƙarasa gida sai da muka biya ta wani fast food joint. Ya sai mana roll cakes, tarkacen hamburger, ice creams da su chocolate, saƙon Amira. Muna komawa na kwashi kasuna na faɗa ɗaki saboda girkin Amira ne ranar. Sai ya zama na wa'annan su muka ci a matsayin abincin dare saboda apparently ba ta da ƙarfin yin girki ranar. Sai abin ya zo ya zama kamar al'ada. Yawanci ranakun girkinta sai dai ya yayi odar abinci. Na ce mishi me zai sa maimakon ya ta asara kuɗinsa wajen siyo abinci, mu dinga girka kayan mu duk ranar da ta ji ba za ta iya yin girki ba. Sai cewa idan aka yi hakan za a ɓata mishi tsari da dokar gidan shi. Da na matsa sai ya kicin kicin da rai. Ya ce wai idan ma na batar da kuɗin, kuɗi na ne ko naki? Mamaki ya kama ni, na kama baki na ce daga maganar gaskiya? To Allah ya baka haƙuri. Na tashi na koma ɗaki na. Can kuma sai gashi ya biyo bayana. Wai in yi haƙuri. Kawai ya ga yana ƙoƙarin ɗauke mana wahala ne, amma kamar ba ma gani. Maimakon mu mishi godiya sai mu hau ƙorafi, waye da waye. Nan ma dai na ƙara bashi haƙuri aka wuce wajen. To rayuwar fa kenan, yau daɗi gobe aka san sa. Kamar yadda duk ƙoƙarin mutum wajen kaucewa ƙaddarar da ta riga fata, duk gudunka da fata da burinka, baka da wani kataɓus akan abin da Allah ya ƙaddara. Shi yasa ita yadda da ƙaddara take da matuƙar kyau. Ko babu komai, kowane irin abu ne yakan zo wanda ya yarda da babu abin da yake faruwa a doron ƙasa face da izinin Allah da sauƙi.
Gaba ɗaya yinin yau a kasalance na yi shi, tunda na tashi da safiyar yau nake ji na ba daidai ba. Jikina ya min nauyi. Da ƙyar na dinga gudanar da ayyukan da na saba yi. Zuwa yamma abin ya ƙara tsanani da kamari. Ina zaune ina yin azkar ɗin da na saba yi, idanuna suna liƙewa saboda wani azababban bacci da ya mamaye min idanu. Da yadda na so in daure wa baccin kasawa ne. Ban san lokacin da ya kwashe ni ba a nan. Sai dab da magariba na tashi a firgice, na yi salati ina jin addu'o'i a cikin raina. Ban saba baccin yamma ba. Kai baccin rana ma baki ɗaya ban cika yin sa ba, balle ma bayan sallar la'asar. Mutuwar jikina har ta fita ɗazu. Na lallaɓa na faɗa ban ɗaki ne wanka da ruwan ɗumi, kasancewar bana sallah sai na gyara jikina kawai na fito. Washe gari na shiga gaida yaya. Yana zaune a falon shi, matan shi sun zagaye shi yana karin safe. Amira da har yanzu ciki bai fara fitowa ba, an ci kwalliya ta kece raini. Fuskan nan baka ganin komai sai kyallin foundation, concealer da eyeshadow. Rahima ma ta ci tata kwalliyar babu laifi. Na duka a gefen shi na gaishe shi. Bai ko daga kai ya kalle ni ba, ya amsa ciki ciki kamar wanda aka takurawa. Ya ci gaba da cin abincinsa. Babu tambayar ya kika tashi ko kuma kin tashi lafiya? Wasu lokutan ma da yake cikin yanayi mai daɗi, yakan ƙara da faɗin da fatan kin yi mafarki na. Sai ban kawo komai a cikin raina ba. Na juya na gaida matan nashi da su ma suka amsa min ciki ciki. Su da ma sun saba, da haka ban damu ba. Ni yayin ne da ya fi damuna saboda ba haka ya sabar min ba. Da sai na ji abin ya min wani iri. Amma za ta iya yiwuwa ko bai tashi wani cikin daɗin rai yau. Ko ba komai dukkanin mutane ne, we all have our moments. Ban jima ba na koma ɗakina na gama shiryawa ni ma na tafi asibiti. Aikin safe nake da shi wannan satin. Ko da na dawo daga asibiti, kasa zama ɗam na yi. Jikina tun jiya bai dawo daidai ba. Jina nake yi kawai kamar ba ni ba. Rana sai da na juya ga baki ɗaya tsarin ɗakina don rage wa kaina zaman banza da tunaninka marasa amfani. Har zuwa can yamma ina abu ɗaya. Da yawan na sanya wata doguwar riga single. Na ɗauki wayata tare da zara flat takalmi a ƙafata na fito falo. Rahima na kicin tana kammala girki. Na zauna akan kujera, na ɗauki remote na kunna wata tasha suna karatun Alƙur'ani. Na kwantar da kaina akan hannun kujera ina bin karatun a nutse. A hankali na jin nutsuwa ta fara shiga ta. Ina nan har yayi ya dawo daga wajen aiki. Na tashi zaune ina kallon shi cikin murmushi. Yayi sannu da kafin ma in kai ga yin shi sannu da zuwan. Ya faɗa falon shi da sauri. Babu alamun ya kula da ni a cikin falon da ya nuna. Idan ma ya ganni ɗin, ba ƙaramin ƙoƙari ya wajen share ni ba. Sai na bi shi da kallo baki a ɗage. Da daddare kamar yadda aka saba na tafi falon yayi da niyyar yin hirar dare. Suna zaune su duka ukun, yayi da Rahima suna hira. Amira kuma zaune a gefen su. Na zauna a kusa da ita na musu sannu. Yayi da Rahima suka yi shiru da hirar da suke yi suna kallo na. Babu wanda ya ce min ci kanki kafin suka koma hirarsu. Ko minti 10 cikakke ban yi ba, na ji zaman ya ishe ni. Yadda yayi kamar babu wata halitta a cikin falon face Rahima kaɗai. Abin ya sanyayar min da gwiwa. Ita kanta Amira ɗin da a ce da ne, da duk wani motsi da za ta yi sai ya bi ta da sannu. Yanzu ko yunƙurin tsoma baki ta cikin hirar da suke yi, haka za ka ji sun yi ɗib sai kallo da za su bi ta da shi. Da abin ya dame ni sai kawai na tashi na masa sai da safe dan ba zan iya ci gaba da zama a haka ba. Wasu wasa fa karamar magana ta fara ƙoƙarin zama babba. Shikenan a wannan gida yanzu babu wanda yaya yake ganin tsakiyar kanta da gashi sai Rahima kawai. Lokacin da girki ya jiyo kaina sai da na ƙara raina kaina. Ranar yayi bai shigo gida ba sai can bayan isha'i, na mishi sannu da zuwa ya amsa ciki ciki, ya shige can ƙuryar ɗaki. Ban yi fushi ba, na bi shi a ɗakin na ce mishi ga abincin shi fa. Sai ce min yi ai ya ƙoshi. Na ce ka ci abinci ne a waje ko kuwa dai cikin ka ne a ciki? Sai ya ɗago ya kalle ni fuskan nan a cune. To wai idan ma na ci abincin ko kuma na kasa ci, menene matsalarki? Cikin ki konawa. Da ya ga na yi shiru ina kallon sa ban ce komai ba. Sai ya wawura toilet ɗin shi ya faɗa ban ɗaki yana mita dan na bi na tsangwame shi sai ka ce wani ƙaramin yaro. Na zabga uban tagumi har ya fito daga wankan ya same ni a yadda ya bar ni. Bai ce komai ba ya fara shafa mai. Na ce mishi yaya ko dai wani abu ne maka ne? Idan ma haka ne dan Allah ka yi haƙuri ba da sani na ne hakan ba. Murya ciki ciki ya ce, to ni na ce miki kin min wani abu ne? Ko kuwa dai shi mutum ba shi da dama cewa ya ƙoshi da abinci sai a hau tuhumarsa. Wai ce miki aka yi ni ƙaramin yaro ne? Gabaki ɗaya sai nake ganin kamar an canzo yayin da wani ne daban, wanda ban sani ba, ban san komai nashi ba. Na ji ƙwalla ta fara cika min idanu. Sai ya dakata da abin da yake yi, ya kama baki yana kallo na. Ya ce, to yanzu ke me na miki da zaki sani a gaba kina kuka? Na girgiza masa kai alamun babu komai. Ya ce abinci ne dai ko? Bari in zo in ci.
Shikenan? Na gyaɗa kai ina ɗan murmushi, yana share ƙwallon da ta fara zubar min. Bayan ya gama muka ranka ya zuwa falo, na zuba mishi abincin. Kaɗan ya ci, hakan bai dame ni ba. Cin kaɗan ɗin ai ya fi rashin ci ga baki ɗaya. A nan na ba su shi da matan nashi suna hirar su. Har yanzu dai jiya yau, bata sake zani ba. Ita kanta Amira na kula hakan ya dame ta, bata fito fili ta faɗa ba ne kawai. Da na koma falon ban zauna ba, sai na shige can ciki na yi kwanciyata. Har yayin ya shigo shi ma ya gama duk abubuwan da zai yi, ya hayo kan gadon ya kwanta. Ganin ya juya min baya ba tare da ya ce min komai ba, ya sa na gangara zuwa gefen da ya kwanta. Ni ma na kwantar da kaina akan kafaɗar shi. Da farko saki yayi kamar wanda lantarki ya ja, sai kuma ya saki jikinsa. Ana jimawa na ji ya zame ya ƙara matsawa can gefe guda. Wani maƙaƙi ya zo ya tokare min a cikin maƙoshi. Wata ƙwalla ta sake cika min idanu, sai ni ma na juya mishi baya. Zuwa can cikin dare na farka, na gan shi zaune a gefen gado. Idanun shi ƙur a kaina kamar wanda ya nisa cikin dogon tunani. Ban nuna alamun na farka ba. Na ci gaba da kallon shi cikin ɗan hasken ɗakin har bacci ya sake kwashe ni. Har na fita daga girki na sake shiga wani, bata canza zani ba tsakanina da yaya. Hankalina idan yayi dubu a tashe yake. Wannan shine karo na farko da na taɓa fuskantar juya baya ga mijin aurena. Bana kuma fatan haka ta ƙara faruwa ko da wasa ne. Yadda yake yi kamar duk duniya babu abin da yake jini ya gani kamar ni, shine fi tayar min da hankali. Nan da nan na rama, yanzu na samu yana cin abinci na ba tare da ɓacin rai ba. Sannan yana dawowa da wurin ranar girki na. Daga wannan shi kenan. Idan ma na samu ya amsa gaisuwa ta da sannu, to na ci sa'a. Inda na ji daɗi ɗaya ne, duk da dai ba abin jin daɗi ba ne. Ganin cewa ba ni kaɗai hakan take faruwa da ita ba, har da uwar gida Amira. Duk da cewa ita yana ɗan ɗaga mata ƙafa saboda cikin jikinta, amma dai babu gwara. Hakan ya tabbatar min da cewa lalle da wata a ƙasa. Ta fannin addu'a da kula da miji, ina iyakar ƙoƙari na dama. Sai ƙara dagewa da na yi. Takanas na ɗauki ƙafa na je har Suleja wajen Malam Ali, da yake ya daina kawo mana rubutun da yake kai mana duk sati. Bayan mun gama gaisawa da mutanen gidan, aka yi min jagora zuwa inda yake karɓar baƙinsa. Mun jima muna hirar yaushe gamo. Daga ƙarshe dai na miƙe ƙafa na mishi bayanin abin da yake tafe da ni. Tun daga ranar da abin ya fara faruwa har zuwa yau. Nan ya bani wasu addu'o'i ya ce in lazumci yin su. Shi ma kuma ya ce zai dinga taya mu. Ya ƙara da cewa, ko matsalar ku ta ‘yan boko, sai ku ce ba ku yarda da sadaka irin wacce ake raba wa yaran mu su yi a yanka da sauransu ba. Ita kuwa sadaka abu ce mai kyau. Ko da wani abu mummuna bai faru da kai ba, takan kiyaye mutum daga munanan abubuwa da dama. Haka kuma tana tsare shi daga kambun baka, sihiri da sharrin jinnu. Baka san bakin mutane ba. Akwai wasu zaɓaɓɓu a cikinmu da idan suka yi maka addu'a, sai kiga kamar da bakin ‘yan amin suka yi ta. Allah ya karɓa. Shi yasa muke rarrabawa saboda ba mu san inda albarkar take ba. Na gyaɗa kai alamun fahimta, na ce haka ne malam. Mu ma ɗin muna kwatanta yin haka. Amma za mu ƙara zage damtse in Allah ya yarda. Yanzu zan ba da kuɗin sadaka kafin in tafi, in ya so sai a yi duk abubuwan da ya kamata dai. Ya girgiza kai. Kada ki dami ‘yan nan, babu abin da zai gagara da yardar Allah. Yaran nan namu ne. Dan abin da ya rage bai fi ƙarfin aljihuna ba. Saboda haka za a yi duk abin da ya dace. Ke ɗin ai ɗiya ce a wajena. Jinin Malam Audu tamkar jini na, haka nake ɗaukar su. Na yi murmushi na ce na san da haka malam. Amma duba da cewa sadakar tawa ce, me zai hana ka bar nan bayar da kaina? Bayan je ka dawo dai dole na saka mishi. Na mishi godiya tare da mishi sallama na tafi. A cikin gida na bi duk iyalan gidan da kyauta har ma da almajiran gidan kafin na tafi waje inda Balaraba direban gidan mu yake jira na. Ya ja muka koma gida. Da yake aikin safe ne a ranar sai na tashi da wuri. Na tura wa yaya saƙon zan je wajen Malam Ali, ya turo min da reply ɗin to kawai. A kan hanya na tsaya na siyi fresh fruits da vegetables. Duk da ranar ba ranar girki na bace, na ji ina marmarin yin salad. Tunda na fara ɗaukan albashi na daina jiran yaya ya min abu ko ya bani wani abu. In dai na ga babu abu kuma ina so ko zan yi amfani da shi ranar girki na, ba na ƙyashin cirewa in siya tunda dai alhamdulillahi ina da su. Kuma shi ma yayan baya ƙyashin buɗe mana bakin aljihunsa. Wasu lokutan haka kawai zai ƙirgo kuɗi ya ba mu. Baya kuma bambancewa tsakaninmu. Duk da cewa ni ina ɗaukan albashina, Amira ma kuma iyayenta suna turo mata, amma hakan bai sa ya bambanta mu ba. Kashi biyu na sa Balarabe ya siyo mana fruits ɗin. Da ya kawo na ce mishi shi ma ya ɗauki ɗaya ya kai wa iyalansa. Ya yi ta godiya har muka ƙarasa gida. Ya zagaya da sauri ya buɗe min murfin mota na fito. Ya biyo bayana da ledojin a hannun shi yana ƙara wata godiyar.
'Yan aikin gidan na matuƙar girmama ni, kamar yadda ni ma nake girmama su. Yawanci ko wani abin ne ya taso, kafin ka ji sun nemi uwar gida Amira sau ɗaya, sun neme ni sau 10. Musamman idan wata buƙata ce da su ta wajen yaya. Ban taɓa ƙyashin isar da saƙonsu ba, tunda Allah ya sa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen kyautata wa mutane, kuma ya taimaka musu. Me a ciki idan na taimaka mishi ya ci gaba da taimaka musu? Ranar nan Hasina, wadda take yi mana wanke-wanke da shara, ta ce tana ta faɗa wa Rahima ta taimaka ta faɗa wa yayi tunan kuɗin albashinta. Ya ce zai bata da wuri saboda aikin da za a yi wa ‘yarta a hannu. Amma har lokacin bai ce komai ba, da alama ya manta. Ta ce ita fa tana zaton kamar bata faɗa mishi ba, da haka ta sake mata maganar. Sai ta wuta da faɗan wai ta takura wa mijinta. Sai kawai na ce mata zan faɗa mishi da kaina. Sam ko sun kawo ƙorafi akan wani halin rashin kirki da suka musu, bana biye musu mu ci naman su. Yadda bana so a yi gulmata, ni ma bana yin ta wasu. A bakin ƙofar falon muka tsaya, na karɓi ledojin hannun Balarabe saboda nan ne iyakarsa a gidan. Na tura kai na shiga falo. Ƙarfe 4 na rana ta gota da kaɗan. Allah Allah nake in dangana da ɗakina, in cire yunifom ɗin jikina, in watsa ruwa ko na ji sanyi a jikina, saboda wani azababban zafi da ake zubawa yau. Zaune a falo yaye ne da Rahima sun yi jugum-jugum. Siya wata Hajara, cousin ɗin Amira da take yawan zuwa gidan. Na yi sallama, suka amsa min cikin sanyin jiki. Sai na ji jikina ya ƙara yin sanyi, na ce musu lafiya kuwa? Hajara ce kawai ta iya amsa min, ta ce Amira ce ta faɗa a ban ɗaki ɗazu. Ana tunanin kamar ta samu miscarriage. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.